Kyakkyawar alaƙa, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarfe 2 da mintuna su Hajja suka shiga garin Bauchi, kai tsaye gidan Yarima suka nufa. Hajja ji take uwa ta yi tsuntsu ta ganta a cikin gidan. Yana yin fakin bata tsaya jiran komai ba, ta fita daga motar. Babban burinta ta yi arba da Salmati. Salma ce zaune ta rafka uban tagumi tana kallon kai da wacce ke kwance magashiyan, tana jin numfashi da ƙyar. Mungun zazzaɓi yarinyar ke fama da shi tun jiya, duk wani magani da take sha ta ba yarinyar amma jin babu sauƙi. Gashi ta rasa yadda za ta yi da ita, ko ta je ta faɗa wa Yarima ba za ta samu damar ganin sa ba ma. Da ta tuno cin mutuncin da ya mata shekaran jiya sai jikinta ya ƙara sanyi, shi yasa ta zuba sarautar Allah ido. Lokaci lokaci hawaye suna zubowa daga idanuwanta. Motsin buɗe ƙofa ta ji ya sanya ta yi sauri ta waiwaya don ganin wanda ya shigo. Karab idan sai ya haɗu da na Hajja. Wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce ta kenan dai sa'ad da Khadija sai da suka faɗa wa Hajja kamar yadda suka sanar mata. Duk sai ta ji hakan bai mata daɗi ba. Cikin sauri ta miƙe tare da nufa wajen Hajja tana faɗin, "Oyoyo Hajja ta. Oyoyo Salmati, lalle kan biri yayi kama da mutum, ashe dai su Hafsa ba ƙarya suka yi ba. Hajja, me ya faru?" Salma ta yi maganar tana sakin murmushin ƙarfin hali. "Babu komai," ta faɗa tana sakin Salmar ta nufi wajen da Kairat ke kwance tana cewa, "Lafiya ko na ga yarinyar nan a kwance?" "An wallahi Hajja ba ta jin daɗi ne, duk magungunan da ya kamata a bata an bata, amma jikin har yanzu da zafi. An kai ta asibiti," ta ƙarasa maganar tana kai hannu jikin yarinyar. Mungun zafin da ta je sanya ta yi saurin ɗauke hannu. Eh a eh ai dama dai Salma fa ta dabarce don fa sosai Hajja ta sare ta da ido. Ta kai ce sanya Hajja bata bi ta kan Salma ba, ta ɗauki kai da ba tare da ta ce komai ba ta fita. A hanya suka haɗu da Hamma ɗan Waziri. "A'a Hajja, lafiya kuwa?" "Babu lafiya, amma mu je ka kai mu asibitin mafi kusa." "Subhanallah," ya faɗa yana amsan Kairu ta sanya a motar. Hajja ma ta buɗe tare da shiga. Ya tayar da motar suna shirin barin wajen Salma ta fito hankali tashi. Tsayawa yayi ta shiga sannan ya ɗauki hanya don tuni mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Cikin wani asibiti da ke kan layin ya shiga, nan da nan aka amshi Kairu tare da sanya ta a ɗakin AE don ceto ran yarinyar. Ruwa suka shiga sanya mata da allurai a ciki. Hajja don tsabar ta kai ce kasa magana ta yi. Tana dai zaune cikin ɗakin da aka kwantar da yarinyar. Hannunta riƙe da na Kairat ɗin, lokaci-lokaci tana sakin ajiyar zuciya. Tana nan zaune, sallah kawai ta iya tashi ta yi har kusan ƙarfe 5. A lokacin ne Hamma ɗan Waziri ya shigo. Dan tun da aka sanya mata ruwa ya fita zuwa masallaci bai dawo ba sai yanzu. "Hajja, ya mai jikin?" "Da sauƙi, amma har yanzu dai bata farka ba. Allah ya ƙara sauƙi." "Amin Hajjata," ta amsa cikin takaici. Ta dubi Salma wacce ke zaune gefe ta haɗa kai da gwiwa ta ce, "Ke kam kin yi sallar la'asar?" "A'a Hajja, ban yi ba." "Yayi kyau," Hajja ta faɗa tana kawar da kai daga dubanta. "Hajja, na ce ko za a yi wa Yarima magana ne." "Magana? Wace irin magana kuma Al'amin?" "Ina nufin a sanar masa muna nan." "To ban aike ka ba." Dole ta sanya Hamma ɗan Waziri yin shiru. "Za ki iya tashi ki je ki sama mana abin da za mu ci ko kuwa?" "Yadda kika ce Hajji haka za a yi," a ladabce Salma ta amsa. Tare suka fita da ɗan Waziri don shi ya kai ta wannan karan. A cikin gidan suka samu motar Yarima, hakan na nufin ya dawo gidan kenan. Ba dan Hajji ta hana shi ya yi masa magana ba, to tabbas da sai ya je ya yi masa magana, ko da hakan na nufin su bata har abada. Cikin sauri Salma ta kalmala girkin masu abinci. Bata nufi asibitin ba sai da ta yi sallar magariba tare suka koma da ɗan Waziri. Lokacin da suka koma asibitin Kairat ta tashi kuma alhamdulillah jikin da sauƙi, nan a jikin Hajja suka same ta tana wasa. Sai da suka kwana suka yi na kafin aka sallame su. Zuwa yanzu tana Hajja ta kuma tabbatar da Yarima fa ba ta Salma yake yi ba a yanzu. Duk da ta hana a sanar da shi, ai da a ce lafiya lafiya ne da yanzu duk inda suka sai ya nemo su. Gina hakan na nufin da yarinyar mutuwa ta yi da sai dai a kai ta ma ba tare da ya sani ba. Kwafa kawai ta ji tana ƙara tanada masa irin hukuncin da za ta yi masa. Yamma ta yi sosai, shi yasa Hajja ta ba Hamma ɗan Waziri umarnin su kwana a gidan Salma, washe gari sa koma Ningin, tunda kafin ta kai dare zai yi. Shi dama ɗan Waziri ko cikin yi wa Hajja biyayya yake, a yau ma bai yi wata musu ba. Duk da zaman garin Bauchi ya gundure shi, ko kusa bai taɓa kawo Yarima zai iya share Salma ba. Duk da wani gefen na zuciyarsa tana zargin matar da Yarima ya aura, dan babu tantama ita ce ta tarwatsa tsakaninsa da 'yan uwansa da matarsa har ma da 'ya'yansa. Ya san a yanzu duk abin da zai faɗa wa Hajja ba za ta yarda ba, shi yasa ya bari idan aka koma gida sannan ya yi wa Yawura bayani.
Suna shiga cikin gidan, Hajja wanka da so mai, sannan ta yi alwala ta fuskanci alƙibla kamar yadda ta saba a kullum. Ita ma Salma haka wanka ta fara yi, sannan ta shiga ciki ta fara girka musu abin da za su ci. Bayan sun ci abinci suka ɗan taɓa hira kafin Hamma ɗan Waziri ya yi musu sallama ya nufi hotel ɗin da ya sauka inda ya kwana jiya. Salma kawai ce aka bari a falo, don haka ta miƙe tare da nufa ɓangaren Nuwaira akan ta sanar da Yarima Hajja ta zo. Tana ƙwanƙwasa ƙofar, Nuwaira ta buɗe, ganin Salma sai ta ƙara haɗa rai ta fara magana. "Lafiya cikin daren nan?" "Lafiya lau, wajen Hamma na zo." Hankali kwanta Salma ta bata amsa. "Oh to, yana barci, ki tashe shi ki faɗa masa cewar Hajja ta." "Da Allah dakata," Nuwaira ta yi sauran kasa Salma. Sannan ta ci gaba, "Ba zan tashe shi ba, ba Hajja ba ko ma wace." Tsabar yadda zuciyar Salma ke tafasa ba ta san lokacin da ta ɗaga hannu ta sharara wa Nuwaira mari ba. Ji kake tas za ta iya jure komai, amma ba za ta jure a ci mutuncin Hajja ba. Sokewa Nuwaira mari yayi daidai da zuwan Yarima, dan ya ji ta ambaci sunan Hajja. Nuwaira tana ganin Yarima ta fashe da kuka, ita ma Salma saurin ja da baya ta yi, don kuwa ba ta manta da ranar da ya so dukan Adda Khadija ba. "Ke baki da hankali, matar tawa kika mara?" A zafafa ya gama maganar. Hamma ganin da ta yi ya nufo ta gadan-gadan ya sa ta ruga da gudu, yayin da Yarima ya take mata baya har cikin falon ya shiga cikin zafin zuciya. A jikin bango ya matsa Salma tare da daga hannu da niyyar tsinka Salma mari. "Hafiza, kar ka kuskura hannunka ya sauka kan Salma da sunan duka," ya tsinka muryar da ke sanya shi cikin ladabi ko a wani hali yake, muryar da ba zai taɓa manta mamallakiyarta ba. Da sauri ya waiwayo don tabbatar da ko ita ɗin ce. Idan sai ya haɗu da na Hajja, da sauri ya zube kan gwiwoyinsa. "Ke Salma, zo nan, ashe har dukan ke ke ban da labari." "A'a Hajja, tsaya ki tashi ka bata karkace mana komai dan ba kada abin da zaka faɗa mini. Ba dai ka ce wannan rayuwar ka zaɓa ba, ka je ka yi dan har hakan shine daidai a gare ka." Magana yake sanyi amma ya kasa, sai dai jikinsa yi sanyi. "Prince, lafiya na ga ka zo kai kaɗai?" Ya tsinkaye muryar Nuwaira wacce ta shigo falon. Wani kallon tsana da kyama har da ke aikawa da Nuwaira. Tana son ta yi wa matar rashin kunya, amma sai ta ga matar ta yi mata matuƙar kwarjini. Tunda take bata taɓa ganin mutum da ta yi mata kwarjini irin wannan ba. Idan har ba gizo idan ta yake ba, sai ta kamar ita ce mahaifiyar Yarima, dan ta ga hotunan ta da yawa a cikin wayarsa. "Zaman me kake yi mana anan, Hafizu?" Hajja ta faɗa tana jefa masa harara. "Ki yi haƙuri Hajja." "Na ce ka fitar mana daga nan ko?" Ta daka masa wani mungun tsawa wanda ba shi ba hatta Nuwaira da Salma sai da suka firgita. "Don Allah Hajja, ki yi haƙuri," Yarima ya faɗa baya da niyyar tashi. Hannun Salma Hajja ta ja suka bar masa falon. Nuwaira ta saki tsaki mai ƙarfi, da sauri Yarima ya dube ta dan abin ya zo masa a bazata. Hadarai ta yi tare da juyar da kai gefe ta ce, "Tunda ba za ka haƙura ba dole ne. Malam, idan za ka tashi mu tafi, gara ma ka tashi mu wuce." Tana gama maganar tana wani jijjiga jiki. Babu yadda ya iya don baya mata musu akan duk abin da ta ce. Shi yasa ya bi ta a baya kamar raƙumi da akala. Da safe suna karyawa lokacin ta na Hajji ta sanya Salma ta gama haɗa duk wasu kaya da za su yi amfani da shi idan sun koma Ningi. Hamma dan Waziri ya dubi Hajji tare da cewa, "Ni kam Hajji gani nake kamar ba laifin Yarima ba ne, waccan shedaniyar matar sasa ce ta juyar masa da hankali." "Allah ni ma Hamma har yanzu bana ganin laifin babban are. Ai da ba haka yake ba, tun da ya aure ya zama haka," Salma ta faɗa tana ajiye kofin shayin da take sha. Sai da Hajji ta nisa da kamar ba za ta ce koyan ba, sai kuma ta ce, "Idan ma asiri ta yi masa ko ma menene, ya tarar da halinsa. Da a ce ya riƙe bautar Allah da gaskiya, duk da haka bai same shi ba. Kuma ai ba shi ta yi wa ba, Salma ta yi wa akan ya riƙa wulaƙanta ta, burinta ya biya. Sai dai wannan ƙarancin da har na san halin da ake ciki, Salma ta bar wannan gidan. Ban yi wa Hafizu baki ba, amma na tabbatar da sai yayi nadama. Kai ku tashi mu tafi haka, na gaji da zaman garin nan haka, ba komai a cikinsa sai ɓacin rai." Hajji ta katse masa maganar da suke niyyar yi. Dole haka suka tashi bayan Salma ta kashe duk wani kayan wuta da yake gidan, sannan ta rufe ɓangaren kafin suka kama hanya. Motar su Zaituna da kaya daban, don Hajji ta ce tare za su tafi, su kuma tasu daban. Tunda Yarima ya shiga ɓangaren Nuwaira ya kuma mantawa da komai, ya ma manta sun haɗu da Hajji a ɗazun, Nuwaira ce kawai a gabansa. Karfe 12 a garin Ningi ta yi wa Salma. Bayan motar ta yi fakin, kai tsaye ɓangaren Hajji suka shiga. Cike suka samu ɓangaren Sa'ad da Khadija da sauran yaran Hajji duk suna ɓangaren. Ba ƙaramin jin daɗin ganin Hajji suka yi ba da Salma. Sai da suka yi wanka suka ci abinci da sallah, sannan Salma ta shiga ɗaki ta fara barci.
Don kwata-kwata a can ba ta samun wani barci, kullum cikin tunanin halin da take ciki, daga addu'a sai kuka, amma yanzu za ta samu sassauci daga damuwar da take yi. Dan Waziri ne zaune a gaban Yawuri yana yi mata bayanin abin da yake faruwa da Yarima. Hankalinta ya tashi matuƙa da jin wannan labari, don haka dole ta yanke shawarar haɗuwa da jakadiya. Aiko a ƙanƙanin lokaci suka haɗu, nan ta zauna ta zazzage wa jakadiya komai da ake ciki. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yanzu Yarima ne yake cikin wannan halin ba mu sani ba. Ke dai ki bari jakadiya, yanzu ya yake ganin za a yi? Akwai yadda za a yi, don Allah baya hana yadda za a yi. Yanzu ba sai an jima ba zan isa ga Malam Liman don mu je yadda za a yi. Haka ne, ki yi ƙoƙarin zuwa duk yadda kuka yi, ina jiran ki. Tom, jakadiya ta amsa tana fita. Jakadiya bata dawo ba sai bayan sallar magariba. A lokacin Yawuri duk ta kosa jakadiya ta zo don ta ji halin da ake ciki. Ana jin ki jakadiya, Yawuri ta faɗa tana gyara zama. To alhamdulillahi uwar ɗaki na, an samu nasara tun da na yi masa bayani ya ce na bashi lokaci kalilan. Shi sa kika ga ban dawo ba sai yanzu bayan na yi sallah sai na koma. Alal haƙiƙa uwar ɗaki na, Rima yana cikin wani hali kamar yadda Malam Liman ya sanar mini. Sihiri ne mai zafi a jikinsa, sannan akwai abubuwa masu yawa da aka birne a cikin gidansa wanda su ne suka bayar da gudunmawa wajen ruguza masa komai nashi. Amma ya ce na sanar da ke ki kwantar da hankalinki, zai bayar da magani, sannan zai yi mana addu'o'i, mu ma mu ci gaba da yi. Tun yau da dare zai fara aiki. Amma ya ce dole wasu maganganun da za a riƙa amfani da su a cikin gidan. Yanzu uwar ɗaki na kike gani za a yi tun da dai Salma ta baro gida? Haka ne, amma babu matsala tun da ɗan uwansa yana firi, da haka ina ganin zan iya yin komai ko da taimakon masu gadin gidan ne. To shikenan uwar ɗaki na. Goben zan je na amsa sai na kawo miki. Na gode sosai, Yawuri ta faɗa cikin jin daɗi. Ai ko washe gari da kadiya ta fara amsa magani wanda aka haɗa masa na kwana 7 kenan dai. Yanzu dan Waziri zai riƙa zuwa Bauchi duk sati. Ba a samu matsala ba wajen samun haɗin kai ga masu gadi, domin su ma suna cikin wani hali dangane da Yarima, tunda duk abin da yake yi musu yanzu ya daina, ga wulakanci da Nuwaira take ta yi masa, hatta abinci su suke neman abinci su ci. Saɓanin da kafin ya yi aure uwa uba, kuma yanzu ba Salma a gidan, shi yasa suka amshi aikin tsakaninsu da Allah. Har na sati guda ya kare, dan Waziri ya kuma kawo musu wani tare da ihsani da ya saba yi musu. Kusan dai yanzu hankalin Salma a kwance yake, kullum tana tare da yaranta da yan uwanta da kuma iyayenta. Ta yi kiba madaidaici, kyawunta ya ƙara fitowa sosai, haka farinta jikinta ya murje sosai. Sai dai ko kaɗan bata ji soyayyar Yarima ta raunana ba. Tana jin kewarsa, musamman kulawar da yake mata. Tana kewar gangar jikinsa da soyayyarsa. Kina nan kina sana'ar ko? Ta jamayyar Hajji a kanta. Firgigit Salma ta buɗe ido tana faɗin, a'a Hajji, ba abin da nake yi ba, Aliyu ne ya gama bani dariya ya fita. Aliyu? Wannan Aliyun? Hajji ta tambaya da mamaki, dan Aliyu dai yana makaranta. Ka san dai tunanin Yarima take yi shine za ta yi mata musu da wai Aliyu. Kai Hajja, Salma ta faɗa tana turo baki tare da tashi. Umma na Salma, Umma na Salma, Yarima ya faɗa cikin ƙaraji a firgice yana tashi ya zauna. Nuwaira da ke kwance kusa da shi ta yi saurin tashi ta zauna tana kallon sa. Zuciyarta cike da mamakin sunan da ta ji yana ambata. Prince, lafiya? Ta tambaya tana duban sa. Lafiya lau, Nuwaira ya faɗa yana sauka daga kan gadon. Kai tsaye falo ya fita, bai kuma tsaya a falon ba sai ya fita harabar gidan da ƙofar falon Salma ya nufa. Ya yi matuƙar mamakin jin ƙofar a kulle, ya san Salma ba gwana ce ta rufe ƙofa ba. Sannan a irin bugun da yake wa ƙofar, da a ce da mutum da an buɗe masa. Da ya gaji da bugu sai kawai ya koma sashen Nuwaira yana mamakin abin da ya hana Salma buɗe masa ƙofa. Ko fushi ta yi da shi ne shi yasa ta yanke masa wannan hukuncin? To ai ban kama ta ga laifinsa ba, don shi ma bai san abin da ya dame shi ba kwata-kwata, sai ya ji baya son ganin ta. Ko ya yi niyyar zuwa wajenta sai ya kasa. Mafarkin da ya tsazan ya fara dawo masa kamar yanzu yake yin sa. Mafarki wata ta bi Salma da wata zunguriyar wuƙa za ta caka mata, har ta zo dab da ita ta ɗaga wukar za ta caka mata, sai gashi ya zo. Aiko da sauri ya je ya hankaɗa matar kuma ya ƙwace wukar. Jiyawar da zai sai ya ga Salma ta faɗi ƙasa a suma, shine ya kurma ihu tare da nufarta. Bai kai gare ta bai ja wata mata cikin shiga ta alfarma ta ɗauke Salma ta tashi sama da ita. A daidai wajen ya farka. Jikin shi ya sanyi yana fatan Allah ya sa mafarkin da ya yi kar ya zama gaskiya. Nuwaira da ke biye da shi tun lokacin da ya fito har ya gama tsayuwar shi a ƙofar Salma, sai da ta ga zai jiyo ne ta koma ɗakinta tana dariyar mugunta, don ta san na Salma tana gidansu. Ita yanzu neman mafita kawai take yi, don dole da san abin yi, alamun sun nuna aikin ta yana niyyar warwarewa. Lafiya ko kike ta kai kawo? Yarima ya mata tambaya yana kallon ta. Babu komai. Daga kafaɗa ya alamar ko a jikin sai ce, ki haɗa kayanki, zuwa da safe za mu tafi Ningi. Dama ba mu taɓa zuwa da ke ba. Ningi me kuma za mu je yi a can?
Tambaya kike yi ko neman sani? A masifance ba ta amsa, ganin yana neman koma mata asalin Yarima ya sanya ta ja bakin da ta yi shiru. Shi ma ganin haka ya sanya ya wuce bedroom ɗinsa. A lokacin ƙarfe 3 dare bai kwanta ba, sai kawai ya shiga sai da ta yi alwala, abin da rabansa da yi har ya manta. Sallolin nafilfili ya fara, bai daina ba har sai da ya ji an kira sallar asuba. Ina gabatar da sallah ya haɗa kayan da zai yi amfani da shi sannan ya fita. Kasancewar ba a bedroom ɗaya suka kwana da Nuwaira ba, sai ya nufi nata. Zaune ya same ta ta haɗa kai da gwiwa tana nazarin yadda za ta yi. Dama yanzu suka yi waya da ƙawar da har sun gama tsara yadda za su yi idan gari ya waye za su je wajen wani boka da ke kan tsauni. Kin yi sallar asuba? Firgigi ta farka jin muryar Yarima. Na yi, shine amsar da ta bashi, alhalin kuma bata yi ba. Au, kin gama haɗa kayan? Dan yanzu zan je na yi wa Salma magana, tare za mu dafe. Murmushin takaici kawai ta yi ba tare da ta amsa ba. Yau ma kamar jiya haka ya gaji da buga ƙofar ba tare da an buɗe ba, don haka sai ya nufi wajen masu gadi yana tambayar su ko ina Salma ta je. Take suka ba shi amsa da ran kai daɗe, ai yau kusan sati 4 kenan da Hajiya mai babban ɗaki ta zo ta tafi da ita. Hajiya mai babban ɗaki ta zo gidan nan? Ya yi tambayar da mamaki don ya gane Hajja suke nufi. Eh, suka tabbatar masa da hakan. Jiki babu lakka juya ko da ya shiga a kujerar falo ya zube kansa na wani irin sarawa. Me yake faruwa da ni ne? Me na yi ne? Me na yi wa Salma har Hajja da kanta ta zo ta ɗauke ta? Ya yi tambayar a fili yana kai hannu saman kansa. Sai yanzu ma ya fara tunanin wannan dalili ne ya sanya shi auren Nuwaira. To ya mata ya aka yi har ya aure ta ne? Shi fa ba zai iya cewa ga dalilin da ya sa ya aure ta ba. Kala mata kira ya soma da ƙarfi. Nuwaira, Nuwaira. Wai a san ta zo ta bashi amsar tambayoyinsa, shiru ya ji bata amsa ba. Ya ji mamakin da ya leka ɗakin ta bai ganta ba, haka kuma ya shiga nashi ɗakin ba ta ciki. To yaushe ta bata yi tambayar a kasan zuciyarsa, don shi ya san a cikin bedroom ɗin ta ya barta. Falon da ya kuma koma yana duba ta, wani abu mai sanyi ya ji an watsa masa a fuska, da sauri ya waiwaya don ganin waye. Idan sai ya haɗu da na ɗan Waziri da Malam Liman. Malam Liman bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara kwara masa ruwan maganin nan yana ci gaba da tofa masa addu'a. Wani yunƙurin amai da Yarima yi da sauri suka ƙarasa, Hamma ɗan Waziri ya riƙe shi. Sosai yake kwara amai kamar zai amayar da 'yan cikinsa. Yana gama wani barci mai nauyi ya kwashe shi. Gyara masa kwanciya suka yi suka nufi aiwatar da abin da ya kawo su. Dama sun shirya haka don aikin sati 4 aka yi wa Yarima. Kuma alhamdulillah an samu nasara, tun jiya suke garin Bauchi, don yau Malam Liman da kansa zai zo ya fitar da binne-binnen da aka yi a cikin gidan. Kuma sun zo da maganin da za su ba Yarima ya sha wanda zai karya sihirin da ke jikinsa. Shi sa suka bar hotel ɗin da suka sauka tun safe, sai kuma gashi sun samu nasarar yin komai cikin lalama. Kaf abin da aka binne sai da suka hake. Haka na cikin ɗakunan da na ko'ina sai da suka cire shi waje guda suka tara suka banka masa wuta. Sannan suka koma wajen Yarima da ke barci har a lokacin Malam Liman ya ci gaba da addu'a. Ita kam Nuwaira ta fice tun lokacin da Yarima ke buga ƙofar Salma. Dan sun riga da sun gama tsara wajen wanda za su je ita da Rauda. Tana fita hankali tashe suka nufi wajen boka na kan tsauni hankali tashe. Da kirma suka hau kan tsaunin da bokan yake. Bayan sun gama baje masa damuwarsa, sai bokan ya babbuke da dariya ya fara magana. Kun zo a daidai, domin kuwa aljanin da zai yi muku aiki yana kusa. Mun gode sosai boka, yanzu nawa za mu biya ka? Ba kuɗi za ki biya ba, amfani za mu yi da ke a maimakon kuɗin aikin. Da farko Nuwaira ta ji tsoro don bata saba irin haka ba. Ta dai saba bayar da kuɗi a yi mata aiki, amma yanzu wannan ƙazamin ne za ta haɗa jiki da shi. Ita sai yanzu ma ta lura da shigar da ke jikinsa, gaba ɗaya kayan a yayyaki, wani irin wari da ƙarni kawai ke fita daga jikinsa. Tsuke bakinsa da haƙoransa sun dafe sun yi baƙi ƙirin. Na gaskiya ba zan iya ba, ta faɗa tana miƙewa. Yarinyar, matakar kina son aikin ki ji sai kin yarda an yi wannan abin da na ce miki. A'a, bana so, ta faɗa tana ja baya. Nuwaira, kina son ki rasa prince ɗinki, ashe dama ba son sa kike yi ba. A'a Rauda, ina son sa kuma bana son rabuwa da shi, amma haka dai a'a. To idan kina son prince sai kin yarda. Kuma ai na lokaci kaɗan ne, ni ma nan haka duk gayan da yake gani sau nawa ina bashi kaina. Kai malama, ki yarda, kin manta ɗazun kika gama faɗa min aiki ya warware hankali a tashe. To ki yarda a yi miki sabon aiki da yafi wancan. Haka Rauda ta yi ta ribantar ta har ta yarda ta amince. Amma fa yana sarara mata ta riƙa kwara amai kamar za ta amayar da hancinta. Wani baƙin ruwa kawai ya bata ta cikin ƙwarya ya ce ta shiga ta san yadda za ta yi ta zuba wa Yarima a jiki. Duk abin da take so Yarima ya zama zai zama, amma ta kula da ruwan, kar ta bari wani abu ya same shi. Idan ko har wani abu ya same shi to za ta haukace. Shi yasa ta yi masa kyakkyawar riƙo, ran ta fal murna suka baro wajen. Da yake a motar Rauda suka fita, har ƙofar gida ta kawo ta sannan ta wuce.
Sai da ta ijiye ƙwaryar ruwan sannan ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ta daɗe tana ƙwanƙwasa ƙofa kafin suka zo suka buɗe mata. Aiko ta fara yayyafa ruwan masifa har da ta yau za ta sanya Yarima ya kore su. Cikin rashin sa'a tana masifa sosai idan ta yi rufe, bata ma kula da zuwan ɗan Waziri ba. Sai ji ta yi ya buge ƙwaryar ta faɗa ƙasa ta tarwatse. Wani razanannen ƙara da ta sake shi ya yi sanadiyar farkawa Yarima daga baccin da ya yi da sunan Salma a bakinsa ya farka. Take Nuwaira ta fara wasu irin surƙulle na hauka tuburan Awal. Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ai boka ya ce idan na zuba wa Yarima wannan ruwan sai yadda ne da shi. Don haka sai ka biya ni abuna. Baka san ni na raba shi da wannan matar tasa ba, kuma ni na raba shi da wannan uwar tashi tunda ba ta sona. Kai ni ce ma na raba shi da kowa nashi. Ta gama maganar tana sakin mahaukacin dariya. Ganin haka ai da gudu dan Waziri ya ruga cikin ɗaki da gudu, ita ma ko ta bi shi ciki tana maimaita maganar da ta faɗa masa a waje. Sosai Yarima ya cika da mamakin jin kalaminta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.